Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Kano ta dakatar da lasisin makarantu masu zaman kansu. Tsoffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Jiga sun yi taron shekara-shekara. Jami'an tsaro sun yi artabu da ɓarayin daji a jihar Zamfara. Shugaban ƙasar Armenia Armen Sarkissian ya yi murabus. Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da lasisin dukkan makarantu masu zaman kansu har sai an tantance su. Kwamishinan ilimi na Kano Sanusi Sa'idu Kiru ne ya sanar da hakan a yayin wani ganawa da manema labarai. Lamarin na zuwa ne yayin da aka gurfanar da mai wato makarantar Noble Kids a kotu, wanda ake zargi da kashe Hanifa Abubakar mai shekaru 5 da haihuwa a makarantar tasa. Ya ce za a kafa kwamiti na musamman da zai tantance makarantu, sannan za a fitar da matakan da za a yi amfani da su wajen tantance makarantun a jihar. Kazalika ya ce dukkan makarantun da ba su cika sabbin ƙa'idojin da za a saka ba sun tafi kenan, ba za a buɗe su ba har abada. Tsoffin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Jigas sun yi bikin cika shekara. Ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar Government Arabic Girls Secondary School da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sun gudanar da taron shekara-shekara wato Old Girls. Tsoffin ɗaliban sun gudanar da wannan taron ne ranar Asabar a ɗakin taro na Ansar Restaurant da ke shiyar Gada Biyu. Ɗalibai da dama ne da ma wasu daga cikin malaman makarantar suka halarci wannan taro da ya ɗauki tsawon awanni yana gudana. An dai shirya wannan taron ne domin ƙara danƙon zumunci a tsakanin ɗaliban makarantar. Kuma wasu daga cikin ɗaliban sun tofa albarkacin bakunansu bayan kammala taron a zantawarsu da Fara'a TV.
Kamar ku a tsohin ɗalibai ne, irin taron aka ce old boys kenan.
Shi ne muna yin shi duk shekara-shekara.
To wani tasiri kika gani wannan taro da kuke yana haifarwa a tsakanin ku?
Yana haifar da sada zumunci kuma yana sa mu so junanmu, kuma ba za mu mance da 'yan uwanmu ba in muna.
Na'am, Hawwa Muhammad, me ya kawo ku a wannan?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki kamar yadda muka saba kasancewa kowace shekara. Muna yin taro don ƙara sani, ƙara ma juna sani duk shekara January. To yau ma Allah alhamdulillah ya nuna mana wannan lokaci, ga mu har mun halarci wannan taro, Allah ya nuna mana ƙarewar shi lafiya. Yan wani gari duk sun wuce, mu ma 'yan Gusau alhamdulillah Allah ya kai mu gidajen mu lafiya, kuma mun ƙara wa junan mu sani, don wani duk wani taro an kai lokacin ka ƙara sanin wani. To alhamdulillah, kuma malaman mu ma da sun kai karantar da mu su ma alhamdulillah an ƙara mu abu karamci, su ma an gayyace su sun halarci wannan wurin. Alhamdulillah, Allah muna gode maka, Allah ka nuna mana wata shekara lafiya.
Sunana Zuwaira Muhammad.
Na'am, Zuwaira Muhammad Maru, kamar kin taso daga Maru ne zuwa wajen wannan taro?
Insha Allah.
To me ya haɗa ku a wannan wuri?
Gaskiya mun zo ne taron sada zumunci na MS wanda muka yi makaranta da su 2014.
Shekara ta dubu biyu da
Shekara ta 2014. Yanzu almost 9 years.
To Na'am, to ya kike ji ganin kun haɗu a wannan wuri kuna ta abun nan, kuna ta jin daɗi da murnar ganin junanku?
Karewar mu makaranta.
Ya kike ji?
To gaskiya mun farin cikin da naka ji, dan na daɗe ma ban ji iri ne ba. Dan saboda nan wasu daga cikin mu waɗanda mun rabu da su, wata tun da mun ka ƙara makaranta ba mu sake haɗuwa ba. Ka ga dole ka ji daɗi da farin ciki da wanda ka yi shekaru aru aru da kan rabu da shi ka sake gane shi ba. Ka ga za ka ji daɗi sosai wallahi, mun yi farin
Sunana Fa'iza Ibrahim Tanko.
Na'am. To Hajiya Fa'iza, ga ki a wajen wannan taro.
Na'am.
Taron menene?
Taron ɗalibai ne mun kai na sada zumunci.
Ɗalibai kamar na wace jami'a?
Na WATC GGASS Gusau. Taron da muka ƙare makaranta 2014.
Shekara ta 2014 kenan.
14 insha Allah.
Kamar kowace shekara kuke haɗuwa a wannan koko dai wani lokaci bayan lokaci ne?
Gaskiya tun da mun ka tsara shekara 4 annan, duk shekara sai mun yi, kuma muna da ƙudurin mu ci gaba in Allah ya yarda iya rayuwa.
Menene tasirin haɗuwar da kuke duk shekara?
Tasirin ni gare ni abinda ina gani tasiri, saboda ka gani zumunci na ƙara ƙarfafuwa. Akwai wa'inda mun shekara 2 wa'inda kuma mun ƙare makaranta har yanzu ba mu ƙara haɗuwa da juna ba. Amma yanzu mun haɗu, mun ci, mun sha, mun yi nishaɗi, kuma za mu samu lada har ga Allah, domin dan Allah mun ka tsara wanga haɗuwar tamu.
Jami'an tsaro sun yi artabu da ɓarayin daji a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta murƙushe yunƙurin da wasu 'yan fashin daji suka yi na sace wani mutum da iyalinsa a ƙarshen mako. Mazauna yankin sun faɗa wa manema labarai cewa maharan sun shiga unguwar Mareri da ke Gusau, babban birnin jiha, da daddare, inda aka yi musayar wuta. Sai dai jami'an tsaro sun yi musu kwanton ɓauna, kana suka kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Kazalika a yankin Bukkuyum ma jami'an tsaron ne suka yi galaba a kan 'yan fashin dajin, inda shaidu suka bayyana cewa an kashe da dama daga cikinsu. 'Yan fashin dajin dai sun kwashi kashinsu a hannu yayin da sojoji da sauran jami'an tsaro suka yi musu kwanton ɓauna a unguwar Mareri da ke birnin Gusau a jihar Zamfara. Shugaban ƙasar Armenia Armen Sarkissian ya yi murabus. Armen Sarkissian ya yi murabus daga kan karagar mulki ta shugaban ƙasa a ranar Lahadi, inda ya ayyana cewa rashin samun cikakken ikon riƙe akalar wato mulkin ƙasar ne dalilin yanke wannan hukuncin nasa. A cikin wata doguwar sanarwa da Sarkissian ya gabatar, ya bayyana cewa iyaka da aka yi wa wato akalar mulki da ƙarancin iko da shugaban ƙasa yake da shi a ƙasar ya sa ya riƙe matsayin shugaban ƙasar yake da wahalar gaske. Ya ce muna rayuwa ne a wani yanayi da ke da saɓanin yadda aka saba, inda shugaban ƙasa ba shi da wani ikon, wato ba shi da wani tasiri kan al'amuran da suka shafi yaƙi da kuma zaman lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa murabus ɗin Sarkissian na zuwa ne bayan wata takaddama da aka yi tsakanin Firayim Minista Nikol Pashinyan da shi kan batutuwa da dama a ƙasar. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku waɗannan labarai, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya.